Kowa da ra'ayinsa. Assalamu alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu. Yau ma ga mu da shahararren shiri mai suna Kowa da Ra'ayinsa da ke ni da ke nake gabatar da shi, Ahmad DZ. Tare da ni akwai
Salu Abdulaziz Salu.
To yanzu Kowa da Ra'ayinsa za mu shiga cikin shirin gadan-gadan. To yanzu malam, ka gaya masu kallon ka sunan ka, bacin ka faɗi sunan ka, sannan ka gaya wa masu kallon ka, a cikin jaruman nan na Hausa fim, mace ko namiji, yaro ko babba, wane ne kake supporting ɗinsa?
Gaskiya a jarumai ina supportar wato mai gidanmu mai share mana kukan, wato Ahmad Z.
Da kuma?
Da kuma Raliya.
Dawa?
Da kuma Raliya.
Ta cikin shirin Daɗin Kowa kenan. Masha Allah. To misali yanzu, kwanakin baya akwai wani labari da ya fita cewa akwai shahararriyar jaruman na Maryam Yahaya, wani ya zo wajenta bai samu damar gana da ita ba, ya sha fiya-fiya. To misali kai yanzu kana supporting ɗin Raliya ta cikin shirin Daɗin Kowa ko?
Na'am.
Kana mugun supporting ta sosai ne ko a'a mata yassara?
Sosai ina supportar ta.
To yanzu misali, a ce gashi ka shirya ka tafi wajen Raliya ta cikin shirin Daɗin Kowa, ta san da zuwanka, kai mata waya ka ce ga ka ka zo, sai da ka zo ta ce maka bata nan, ya zaka ji a ranka?
Na'am. Gaskiya zan ji ba daɗi.
Wani hukunci zaka iya yanke wa kanka a lokacin?
Gaskiya a wannan lokacin hukuncin da zan yanke wa kaina shine kawai zan buga mata waya sanar da ita abin da ta yi min ban ji daɗin sa ba.
Eh, ashe ba son a ciki kenan.
A'a, da
Tunda har waya zaka mata ka ce wai abin da ta yi maka baka ji daɗi ba, kar ka manta shi fa wancan da ya je wajen Maryam Yahaya fiya fiya ya sha dan ya kashe kansa. To ka kuma ka ce zaka kira ta a waya ka ce wai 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 bari abin da kai mata ba so a cikin wannan abin, ba ƙaunar ta kake ba dama tun can, kawai kayi ne dan salon yaudara kalar taka.
A'a, ba yaudara bace ba.
Kai ba wani motion da zaka iya ɗauka kenan dan ka je domin ta kuma baka samu dama, kawai saka kira ta a waya ka ce wai kaza kaza.
A'a, zan gaya mata, zan kira ta a waya in gaya mata ba ta kyauta min ba, amma duk abin da ya same ni ita ce.
To shi kwanakin baya mun yi shiri, mun yi interview da wani akan wannan program ɗin na mai suna Kowa da Ra'ayinsa, ci cewa fetur zai siyo ya bulbula a kansa. Bacin ya bulbula a kansa a fetur ya kyatta a shana. Shi wancan kaga fiya fiya ya sha, to kaga kuma sai kawai kai mata waya, dama ba san ta kake ba gaskiya.
Shine ai baka ji ba na ce maka duk abin da ya biyo baya ita ce ta janyo.
To ba wani action da zaka iya ɗauka a lokacin kenan, kawai sai dai ka ɗau waya ka kira ta.
Akwai action ɗin da zan iya ɗauka, sai dai kawai in shiga inda ake sai da gas, kawai in kunna wa kaina ashana ta bulbule da ni.
Da kai da wayar kenan.
Eh, da ni da wayar.
To masu kallon mu, kun yadda take kayawa da mutane daban-daban wanda ake interview da su akan program ɗinmu mai suna Kowa da Ra'ayinsa. To shi wannan dai ya ce ga nasa ra'ayin, Raliya ta cikin shirin Daɗin Kowa ita yake supporting, ita yake ƙauna. Duk a yan matan fim ɗin ranka ta kaf, duk girman ki duk girman ka, babu wani wanda yake supporting irin Raliya ta cikin shirin Daɗin Kowa, ko ba haka kace ba?
Gaskiya ne wannan.
Yawwa, kaji ya ce kuma in ya je wajen ta in bata ba shi haɗin kai ya sun zauna sun yi gana sun yi selfie sun ɗau hoto kenan. Ya ce shi fa wajen mai gas zai je ya kunna wajen gaba ɗaya da shi da wayar tasa gaba ɗaya wuta. To masu kallo, comment daga gare ku, wannan ra'ayinsa ne ba ra'ayin kowa ba, shi ya faɗa kuma magana ce daga bakinsa, ko ba haka ba?
Gaskiya ne wannan.
To yanzu wanne shawara zaka ba wa masu supporting ɗin wani ɗan fim, wanne hanyoyi ya kamata su bi domin ganawa da wanda suke supporting?
Gaskiya ni shawarar da zan bawa wato masoya yan fim, wato yan wasan Hausa, shine idan kana so ka gana da wani jarumi ko wata jaruma, sai ka bi asalin su manyan nasu, sai ka je wajen manyan nasu, su kuma manyan nasu su haɗa ka da su. Ko kuma idan ba za ka bi wannan hanyar ba, ga wata hanya nan mai sauƙi, sai ka bibiye su ta adireshin su domin har ku saba da su a hankali a hankali, domin su sabida jarumai suna da wani abu guda ɗaya, shine ai su suna ganin sun isa, sun kai wani mataki. To sai kuma sai ka bi su a hankali a hankali har ka cimma abin da kake so ka cimma a rayuwa tare da su.
Gaskiya ne. To misali yanzu ka ji dai labarin yadda ta kaya da labarin Maryam Yahaya da wani matashi ko?
Na'am.
Ka ji yadda labarin ya kasance?
Na ji.
To shikenan, shine aka ce wannan gani ga wane kenan.
Ya ishi wani tsoron Allah.
To kun je da ta kaya kenan da wani masoyin Raliya ta cikin shirin Daɗin Kowa. Da farko za a gaya masu kallon ka sunanka.
Ni da sunana Salu Abdulaziz Salu.
Kowa da ra'ayinsa.